Tabbatar daga cikin waɗanda suka zaɓe ka, wallahi akwai ahlus sunna. Duk ka manta wannan alfarmar da kai. Da abin da ya kamata ka fara fitowa ka ce kana shelanta iya ƙuri'ar ɗan Tijjaniya kake nema, masu salatul fati, baka buƙatar ta masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka, Your Excellency, ka sallame mu gaba ɗaya. Da yanzu sai mu zo mu huɗu babi, mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma da sai na rantse ma anan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi zaɓe. Ka gwada ka ga karamata. Ka fito ka yi wannan maganar da take kunshe da ɓangaranci da cin mutunci, har da zagi, har da alwashin ɗaure malamai, har da jefa musu ɗabi'ar haɗa husuma. Ina ga bai dace da matsayinka ba.
Kainuwa da shan Allah, baƙin cikin 'yan bid'a, hawan jinin 'yan shirka, Sheikh Adam Abdallah Adam Ɗorayi ya yi tsokaci dangane da abin da ya shafi maganganu da wannan bawan Allah ya yi, gwamnan jihar Niger, wanda maganganunsa suke nuna ɓangaranci da sukar waɗanda suke manhajin sunna da wato ainihin tabbatar da abin da bayi da asali a addinin Musulunci, wato Salatul Fatih. Ya zo ya wato ainihin ƙarfafi 'yan bid'a har suna alfahari, suna shewa, suna murna, suna wato ainihin ayyana shi a matsayin shugaban da ya san abin da ya kamata. 'Yan uwa masu kima, Sheikh Adam Abdallah ya yi tsokaci wanda ke cike da adalcin zance da bayyana abin da yake haƙiƙanin gaskiya. Wallahi Malam Adam Abdallah ya cancanci addu'a hatta a gun shi wannan jagora da ya masa nasiha da jan hankali da farkar da shi. Sa'an nan ahli sunna mu yaba masa kuma mu yaɗa wannan bidiyo nasa har ya je kan gadon baccin wannan gwamna na jihar Niger. Tabbas bayanan da gwamnan jihar Niger ya yi akwai ɓangaranci a ciki, musamman yanda ya ayyana wato ainihin Salatul Fati a matsayin salatin da ake karantawa a wurin sai 'yan ahli sunna da wato ainihin ɗalibai da sauran gama gari da sauran awam ake ta tura tambaya a kafafen sada zumunta: shin shi wanda ya zo da Salatul Fatihin, da me aka ɗaura auren gyatumarsa? Tambaya ce mai kyau wanda har abada ba su da amsanta. Idan suka ce sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na ɗaurin aure, sai mu ce to auren mamansa bai ɗauru ba, don haka shi ba wato ainihin ɗa ne da ya haifu a cikin iyayensa ba. ‘Yan uwa masu kima, zan sanya mana cikakken wannan tsokaci da Sheikh Adam Abdallah yayi. Ba zan cika mu da zogon surutu ba. Insha Allahu ta'ala, in na samu dama a ƙarshe zan yi tsokaci da ta'aliki da ƙarin haske, ko in ce ƙarin haske ba tsokaci ba, ba ta'aliki ba, domin a wajen ta'aliki zan iya tada liƙi. Dukkanin abin da ya kamata a faɗa a cikin wannan bidiyo malam yayi bayani tare da dukkanin girmamawa da kuma uslubin da ya dace wannan shugaba ya karɓi gyara, domin akwai hanya ta kusa a buga kusa akan mutum ta hanyar faɗa masa gaskiya ya ji ta da zafi da raɗaɗi. Akwai kuma hanyar da za a ɗan tattausa saboda yanayin yanda shi wanda ake son ya karɓi gaskiyan yake. Usulubi ana duban yanayi ne, yanayin wa zaka faɗa wa gaskiyan, a wani yanayi zaka faɗa masa, a wani yanayin wuri yake rayuwa, da kuma wato ainihin manhajinsa da aƙidansa. Da yawan mutane suna zargin cewa wannan ya tashi a gidan ɗariƙa ne, gidan bid'a, gidan wato ainihin sufaye. Muna fata Ubangiji ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Zan sanya mana cikin wannan bidiyo yanzu nan. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi follow, ku yi subscribing, ku liking, ku yi wato ainihin yaɗa wannan bidiyo ga dukkanin al'ummar musulmi har ma ya je zuwa ga wanda aka isar da saƙon domin sa, wato gwamnan jihar Niger. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Ga cikakken bidiyon nan insha Allah.
Na tabbatar daga cikin waɗanda suka zaɓe ka, wallahi akwai ahlus sunna. Duk ka manta wannan alfarmar da kai. Da abin da ya kamata ka fara fitowa ka ce kana shelanta iya ƙuri'ar ɗan Tijjaniya kake nema, masu salatul fati, baka buƙatar ta masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka, Your Excellency, ka sallame mu gaba ɗaya. Da yanzu sai mu zo mu huɗu babi, mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma da sai na rantse ma anan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi zaɓe. Ka gwada ka ga karamata. Ka fito ka yi wannan maganar da take kunshe da ɓangaranci da cin mutunci, har da zagi, har da alwashin ɗaure malamai, har da jefa musu ɗabi'ar haɗa husuma. Ina ga bai dace da matsayinka ba. Kuma ka manta cewa kana wakiltar al'umma ne duka. Baka kyauta ba. Ba za mu yi maka raddi mai kaushi ba, amma za mu yi maka nasiha daidai da abin da ka faɗa, kuma za mu baka misalai based on abin da ka faɗa. Cewarka su ahli sunna an ɗaura, waɗanda suke yin maganar nan da wa'azi, an ɗaura auren iyayensu ne da salatul fati. Har na ji wata yarinya ta fito ta ce shekara 50 da suka wuce duk wanda aka ɗaura auren uwarsa da salatul fati aka ɗaura, ta ce haka gwamnan ya faɗa. Amma a bakinka ban ji ka ambaci shekarun ba. A addinin Musulunci dai wanda yake limamin ɗaura auren raki shine Annabi Muhammad. To duk auren sahabban nan da ka ji gaba ɗaya da aka ɗaura, babu wanda Annabi ya ɗaura da salatul fati. Na tabbatar kuma an tambaye ka tsakanin auren da Annabi ya ɗaura Da auren da shehunan da suka zo da Salatul Fati suka ɗaura da Salatul Fati, wannan auren ne ya fi albarka a aikace? Za ka faɗa auren da Annabi ya ɗaura. To daga baya ne wa'annan malaman naka da kai imani da su suka yi 419, suka sazaɗo da abin da bai da rijista a Qur'ani da Sunna, suka zo suka tabbatar, su suka shigar da shi a tsarin ɗaurin aure, su suka shigar da wannan. Da haka jahilcinka anan da muke faɗa shine ka manta da cewa Annabi ya ɗaura auren raki, Sayyidina Abubakar ya ɗaura, Sayyidina Umar ya ɗaura, Sayyidina Usman ya ɗaura, dukkanin a'imma ɗin nan da khulafa da aka da wanda suka biyo bayan su da manya-manyan malamai da suka ɗaura aure tun daga zamanin Imam Malik. Ban sani ba, Your Excellency, tare da girmamawa, ko ka jahilci yau shekarar Shehu Tijjanin da ya zo da Salatul Fati nawa? To ka sani, sai da aka shekarar 1000 ma da zuwan Annabi ba a haife shi ba. Yanzu tambayar da za mu yi maka anan guda ɗaya ce: da salatin manzon Allah da ake karanta wajen ɗaurin aure da innal hamdalillah da Salatul Fati, wanne ne baƙuwa? Da ɗauran da auren rakin da aka ɗaura tsawon tarihi mai tsayi kafin a haifi shehun naka, Shehu Tijjani, da wa'annan, wani auren raki ne suka fi albarka? To idan wannan shine amsar ka, ka gane wannan Salatul Fatih baƙuwan al'amari ne a sha'anin ɗaurin aure. Saɗaɗowa aka yi da ita, gurɓata ce ta zo da ita, ba gyaruwa ce ta zo da ita ba. Abu na biyu, ka ce su ‘yan izala sun ga Annabi ne? Ba na saboda sun zo da addini suna da'awa kake tuhumar sun ga Annabi ne. Eh, mu ba mu ga Annabi ba, ma kuma ganin Annabi a zahiri, amma alhamdulillah ni ɗin nan nayi mafarki da Annabi har sau uku. Kuma da yawa malaman sunna sun yi mafarki da Annabi a rubuce, da waɗanda a waƙi sun yi mafarki da shi, sun ba da labari a mafarkin da suka yi da Annabi, ana ba a waƙi na fili ba. Ita ƙaryar ana ganin Annabi a zahiri, wannan shehunan da kai imani su suka ƙirƙiri wannan ƙarya a cikin al'umma. Kuma ɗaya daga cikin hanyar abin da ya bani mamaki ka yadda da irin wannan ƙaryar, dan shi kansa Salatul Fatih cewa suka yi wahayin su aka yi masa, aka zo da shi ta irin wannan hanyar ta mafarki. A wani ƙaunin kuma kaga cewa haɗuwa ya da Annabi ido da ido, which is wallahi ƙarya ne. Tunda Annabi ya bar duniyar nan, wallahi bai ƙara shigowa cikin ta ba. Nassosin Alƙur'ani sun tabbatar da haka. Haka nassi na Alƙur'ani ya tabbatar cewa ba wanda Annabi baya dawowa wannan duniya. Da haka aqida ce kirkirarriya cewa yanzu za mu tambayi mutane, menene babban aikin Annabi da ya zo duniya? Musuluntarwa, wazantarwa, gyara dukkanin ayyukan laifi. Idan ka ce wa Annabi yana dawowa ya koma daga wannan duniyar, kenan yana ganin wannan laifukan suna faruwa ya shiru ya sake koma? Ba zai yi a matsayin Annabi ya zo ya ga barna kuma ya batta ya tafi ba. Da lokacin sahabbai da yanzu, wanne ne ya fi gurɓacewa? Yanzu. To ya zo ya tare da mutane a jahiliya, ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya karanta musu Qur'ani, bai bar su ba sai da ya cire dattin da yake cikin kunnan su da dattin da yake cikin idanunsu, gannan su kenan, ya buɗe zukatan su, imani ya shiga. Sai yanzu ya zo ya ga gashi ana barna kuma ya sake komawa. To wannan ba daidai bane, bai dace da haƙƙin Annabi ba. To da haka lalle mu ahli sunna gaskiya ga faɗa, ba wanda ya ga Annabi ya haɗu da shi akan hanya ba. Wannan dama aqida ce kuma ta ƙarya. Ka je ka bincike, za ka tabbatar ƙarya ne, bai tabbata Annabi yana shigowa cikin al'umma ba. Kuma shehunan da kai imani da su, su suke wannan ƙaryar, suke yaɗa cewa Annabi yana dawowa cikin su. Maganar ka cewa malaman sunna suna yaɗa barna a cikin mutane, ga amsar ka. Mafi munin barna ita ce shirkar da malaman Tijjaniya suke karantarwa, wasu daga ciki, da masu yin bokanci, da masu yin ramli, da waɗanda suke faɗar gobe, da dukkan wannan. Babu wani zunubi mafi tsanuwa wanda Allah ya fi tsana kamar shirka. A aƙidar wannan Tijjaniyar akwai wanda suke ganin cewa Allah ma du wanda ka gani Allah ne duka, bishiya Allah ce, mutum Allah ne, dan anti ma shi ya ce shi ma Allah ne, ko ba haka bane ba? To a aƙidar ka ake da wannan gurɓacewar, wacce su kuma masu da'awa a cikin Tijjaniya cewa kowa Allah ne, wacce kurkuku ka tanada don ɗaure su? Your Excellency, da dukkan girmamawa, kujerarka ba ta zagi da cin mutuncin mutane bane ba. Ahli sunna ba za su yi shiru su zuba ido ire-iren ka ya fito ya zagi mutane ba. Your Excellency, da dukkan girmamawa, kayi manya-manyan jahilci guda huɗu a bayananka, wanda da baka fito kayi wannan abun ba, da yau ba mu da bakin da za mu yi magana, dan ba ruwanmu da kai. Ka ce duk malamin da ya aje a ɗaure masallatansa, a yi kaza, a yi kaza, me ya fusata ka, Your Excellency? Ka fa fusata da yawa, Your Excellency. Akalla ka zauna da malaman shura na garinka, ka ce su baka shawara ko a tattauna. Na tabbatar daga cikin waɗanda suka zaɓe ka wallahi akwai ahlus sunna. Duk ka manta wannan alfarmar da kai. Da abin da ya kamata ka fara fitowa ka ce kana shelanta iya ƙuri'a ɗan Tijjaniya kake nema, masu Salatul Fati, baka buƙatar ta masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka, Your Excellency, ka sallame mu gaba ɗaya. Yanzu sai mu zo mu huɗu bari mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma da sai na rantse ma anan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi zabi. Ka gwada ka ga karamata. Zan gaya ma daga nan in baka sako, in rantse ma da Allah cewa wallahi ka faɗi zaɓe. Ka ce baka buƙatar dukkanin ƙuri'ar wanda yake salatul Ibrahimiyya, ka ce kai ƙuri'ar wanda kake nema shine mai yin Salatul Fati kawai. To ina gaya ma daga nan zaka ga amfanin salatul Ibrahimiyya.
Tunda shine abin da kuke ƙoƙari ku nuna wa jama'a, salatin Annabi bai kai ba, kamar yadda almajiran da suke wannan ɗariƙa suke faɗa cewa Salatul Fati fiyu ta fi salatin manzon Allah. To tunda muka ji shi kake faɗa a bakinka, wala Allah kai ma irin ƙudurinka kenan. Your Excellency, da dukkan girmama, wannan aqida ce fa ta jahilai, kuma aqida ce ta mutanen da suke mulhidai. Me kai ka cikin ta har Allah ya kai ka kujerar gwamna? Ya kamata ka shiga taitayin ka, Your Excellency. Duk da dukkan girmamawa, ni mai wa'azi ne kawai, ba wajen kunne irin naka ba ne na bursin, a'a, jan hankali ne kafin ka shiga bursin ɗin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.